Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jin Daɗi Sabo kashi na 14 wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Maman Hanif TV domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Kullum yanzu Ni'ima sai ta kai ƙarar Ahalif da Shukura wajen Momi. Ta ƙulla sharri ta ce sun mata wani abu. Tun Momi ba ta yarda har ta fara yarda ganin yadda Ahalif yake share Ni'ima. Shi ya jawo yanzu ta fara ja baya da Ahalif. Shukura kuwa ƙiri-ƙiri yanzu Momi take nuna mata rashin ƙauna saboda me mutane suna cin arzikinsu suna zaune lafiya saboda samun waje sai su dinga wulaƙanta musu masu gida, ita ba za ta yarda da wannan ba. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Tunda Alif ya dawo Shukura ke gyara masa ɗaki, haka abinci ma sai jefi-jefi yake cin na Momi. Umma ke dafawa da shi ta ba wa Shukura ta kawo. Wata rana har su Momi suna ci saboda Umma ƙarshe ce wajen iya girki. Shi ya sa take ƙara jin haushi kuma ta gaji da abin domin ba zai yi kyau ba. Tun safe yau Shukura tana farkawa ta miƙa tare da cewa yau mugunta nake ji. Duk wanda tsautsayi ya faɗa masa shi zan yi wa, babu ruwana. Shukura tuni ta yi sallar asuba, wanka ta yi ta fara shiryawa kamar za ta je fati. Umma tana falo tana kallo Ahalif ya shigo da sallama ɗauke a bakinsa, sannu da zuwa, ƙaraso mana ka zauna. Murmushi ɗauke a fuskarsa sai da ya duƙa har ƙasa cike da girmamawa ya gaishe da ita. Kana ya zauna suna hira jefi-jefi. Jira yake ya ga ta ina Shukura za ta fito, sai ga ta ta fito. Sanye da Arabian gown fitted black mai duwatsu, ta yi kyau sosai. Musamman ta yi a cuci tare da rolling ɗin mayafinta. Ido biyu suka yi da Ahalif, ta saki murmushi ta kashe masa ido ɗaya. Tana so ita ma ta kashe nata amma ba ta iya ba. Sai fari ta yi far da ido, murmushi ta yi tare da ɗauke kansa daga gare ta. Umma ce ta kawo masa abinci da sha. Wata 'yar aiki ta ɓangaren Momi ta shigo tare da cewa, Saudatu ki zo, in ji Momi. Haka kawai sai Alif ya jawo shi da 'yar aikin ta kira ta da Saudatu kai tsaye, ko ba komai ai dattijuwa ce da an sakaya sunan. Tsam Umma ta yafa mayafinta ta wuce fat ɗin Momi. Shukura ta ce zan bi Umma wajen Momi, gaskiya ban yarda da kiran nan ba. Ya kamata a yi komai a idona saboda Momi ta canja mana fuska. Tana biye wa Ni'ima ta gama zuga ta. Ya ce kina da gaskiya, mu je to. Tare suka jera kamar ango da amarya a falo suka iske Ni'ima, Momi, Latifa tare da Abba, har Baba ma yana wajen. Ahalif tare da Shukura suna waje, sun ma waje suka samu tare da zama. Momi ba ta jin haushin kowa sai Shukura akan yadda Ni'ima take ba ta labarin cewa kwaɗayi ne ya kawo Shukura gidansu. Momi kuma ta tuna tun a asibiti ta san Shukura da kwaɗayin abinci, maybe har kuɗi ma, shi ya sa ta san yadda za ta yi ta dawo gidansu da zama ta hanyar Alif. Ga shi Alif yana wulaƙanta 'ya'yanta a kan Shukura, wacce a duniya suka tsince ta, sannan ta fuskanci Alif yanzu ya fi damuwa da Saudatu fiye da ita, wanda kwanan nan suka shigo gidansu, gwara a yi ta ta ƙare kawai. Abba ne ya fara magana kamar haka, Alhamdulillah gaba ɗaya ga shi mun haɗu. Alif kai ne babba, ta dalilinka kuma abubuwa suke faruwa a gidan nan marasa daɗi, wanda ba mu gane gaskiyar faruwar hakan ba. Ke Ni'ima ga mu baki ɗaya a nan, faɗa mana abin da ke faruwa.
Momi cikin fushi ta ce, Abban Latifa, ba haka za a yi ba. Gwara farko kowa ya san waye Ahalif a wajenmu, har wanda yake fifitawa a kanmu su sani. Ni ba zan lamunci haka ba. Nan fa Momi ta rufe baki ta fara kwararo labari. Tun farkon ɓatansa har zuwa dalilin da ya sa suka je gidan raino suka ɗauko shi. Har jarin da Abba ya bashi ya zama mai kuɗi zuwa yanzu, komai sai da ta faɗa. Cikin fushi Abba ya ce, haba momin yara, ina hankalinki yake? Me na bayyana jarin da na bashi? Wannan gori kika masa, kuma shi ma ɗanki ne. Kuma sai kowa ya shaidi kin fi son shi da yaranki na cikinki. Kuma jari da na bashi ki sani kyauta ne, halak malak na bashi. Ba bashi ba, lauyoyi sun shaida saboda irin wannan ranar ne haka. Na san ku mata tunaninku kaɗan ne, abin da zuciyarku ta ba ku sai ku aikata. Ke ai abin kunya ne a ji wannan a bakinki. Halayen Ni'ima waye bai san su ba, amma kin kasa fahimta. Ahalif ya ce, ku yi haƙuri Abba da Momi idan na ɓata muku. Kuma bari na faɗa muku dalilin da ya sa ba na sauraron Ni'ima da kuma haɗuwata da Shukura. Haka ya ba su labarin irin wulaƙanci da cin mutuncin da Ni'ima ke masa da wanda ta yi wa Shukura iri-iri. Sannan ya ba su labarin haɗuwarsa da Shukura har zuwa yau. Sai da ya ba da labarin haɗuwarsa da su Umma har Baba. Bayan ya gama ya ƙara ba wa Momi haƙuri. Saudatu tare da Baba kuka suka fara yi. Abba ya ce, ku yi haƙuri, wannan ba abin kuka ba ne. Momi ta ce, sa yi shiru, tunda sun zo za su dasa mana rashin zaman lafiya a gida. Musamman wannan koɗaɗɗiyar, ta furta tana nuna Shukura. Shukura ta yi murmushi saboda ita ba ta wani fushi, sai ta ce, koɗaɗɗiya kamar tsohuwar atamfa fa Momi. Baba ne ya katse ta da cewar, wannan Ahalif dai ɗanmu ne na jini. Na daɗe ina bincike a kan shi saboda yadda mutane ke cewa kamar mu ɗaya. Ban faɗa wa kowa ba saboda kar a ce ƙarya nake yi. Bari na lokaci ya yi na furta, yau Allah ya yi. Momi ta ce tana kuka. Ta nan kuka ɓullo kuma? Baba shi ma ya ba da labarinsa da na Saudatu kaf, bai ɓoye komai ba har sace Ahalif, sannan ya ce, abokin Ahalif Farhan shi ne ya same ni ya sanar da ni tarihin Ahalif kaf. A nan ne na gane ɗanmu ne. Ƙarshe Baba ya yi wa su Momi addu'a da godiya na riƙe ɗansa da amana. Saudatu kukan murna take yi kawai. Abba ya ce, tabbas biri ya yi kama da mutum. Yanzu mu je asibiti a yi gwajin DNA, kowa ya fita daga zargi. Momi ta zabga Shukura harara sannan ta ce, mu je a duba, amma wallahi wannan tunda ba ta neman zaman lafiya ba za ta zauna a gidan nan ba. Kuma Ahalif, inda har ni na raine ka na isa da kai, sai dai ka koma ƙauyensu tunda babu dangi tsakani. Ta je can inda ta fito, kuma kar na ji ka kai ta wani waje ka ajiye ta. Shukura ba ta yi fushi ba duk da ta ji haushi, sai ta yi murmushi tare da cewa, Momi, zan tafi dama, amma dan Allah ki yi tunani a kan Ni'ima, ki daina yarda da zancenta, ƙarya ta shirya maki. Wani murmushin mugunta Momi ta yi, Ni'ima ta yi, ta ci nasara a kan Momi, an kori Shukura. Abba ya ce, ki yi haƙuri yarinya, ki koma gaban danginki kawai ya fi miki mutunci. Shukura ta ce, insha Allah Abba, ba damuwa, amma bari na ba ku labari na. Momi ta ce, ba sai kin faɗa ba, ba ma buƙatar ji. Iyayenki sun rasu mun sani, shi ne kawai. Ni'ima ta ce, haka ne kawai ya ishe mu. Abba ya harare ta, ta yi shiru. Halif tausayin Shukura ya cika shi, ransa ya ɓaci sosai, ji yake da ma shi aka kora. Da fara'a Shukura ta yi musu sallama ta fita daga falon da sauri saboda dab take da ta yi kuka. Halif ya miƙe da sauri zai bi bayan ta, Momi ta daka masa tsawa, dawo ka zauna. Saudatu ce ta ce, ka yi biyayya, ita ma kamar mahaifiyarka ce. Ta fi mu iko da kai a halin yanzu. Baba ma haka ya ce. Daga nan suka ɗunguma zuwa asibiti. Kafin su tafi sai da Umma ta jaddada wa Shukura ta zauna ta jira su kar ta tafi.
Tunda Momi ta kori Shukura ba ta yi adalci ba sam, ta nuna son kai, su ma bar mata gidanta za su yi su tafi da Shukura. Ita kuma Shukura ta san me Umma ke shirin yi don kar ta ƙara raba ɗa da iyaye. Kawai ta shirya kayanta kala biyar da komai, ta ɗauki kuɗin break ɗinta da Alif ya bata ta ajiye a hannunta. 10,000 ta zuba a jaka, ta ɗauki ƙatuwar yogurt mai kauri tare da soyayyun nama kaji za ta dinga sha a hanya. Ta saɗaɗa ta fito kenan suka haɗu da Ni'ima za ta fita da makullin mota a hannunta. Dariya ta yi wa Shukura tare da cewa ba a ja da ni yarinya. Dutse ƙato Shukura ta ɗauka ta kan Ni'ima da shi ta rotse mata kai. Ni'ima ta saki ƙara ta saki ta faɗi sumammiya a wajen, jini na zuba a kanta. Shukura ta ce, dama na faɗa duk ranar da zan bar gidan nan dole sai wata ta tafi gadon asibiti. Na yarda zan bar gidan amma dole ke ma ki yi gadon asibiti. Ruwan cikinta Shukura ta taka da ƙarfi tare da tsallakewa ta yi tafiyarta ta bar gidan. Kawai tana goge hawayenta. Yanzu ta daina ganin yayanta Alif. Ni'ima kuma 'yan aiki sun taru a kanta ba abin da ba su yi ba amma ba ta farfaɗo ba. Momi suka buga waya, Momi ta fashe da kuka a asibiti. Tana ka gani ko Alif abin da ka ja mana, gashi nan ta kashe min yarinya. Wayar Alif ya karɓa ya ce a kawo Ni'ima asibiti. Ita ma Abba ya ce good, yarinya ta yi daidai. Na san Ni'ima ce ta tsokane ta, ai hakan ya yi kyau. Ina ma ta karya ta gida uku da kowa ya huta. Likita ya gwaji ya tabbatar Alif ɗa ne ga Umma da Baba, Saudatu da Ahmadu, kowa ya yi farin ciki, musamman Alif. Farhan ma yana asibitin. Alif ya ce ya sauri ya je ya ɗauki Shukura kar ta tafi kafin su dawo gida. Sai da Shukura ta shiga taxi sannan ta fara tunanin ina za ta je, kawai ta ce a kai ta tasha. Tana zuwa ba ɓata lokaci ta shige motar Kaduna State. Motar ba ta cika ba, ba za ta tashi da wuri ba. Shukura ta ce dama farkon shiga ita ce farkon shiga motar. Lokacin Farhan kuma ya ci uban birki a gidan, security ya ce ai ta bar gidan tuni. Da sauri ya kira Alif a waya yana sanar masa. Da sauri Alif ya bar su Momi gaba ɗaya tare da faɗawa motarsa, ya fusgi motar a gigice bai tsaya ko ina ba. Sai tashoshi ya dinga bi har ya je tashar da Shukura ta shiga mota. Saura mutum biyu motar ta cika, Alif ya yi fakin motar sai ya shiga tambayar masu mota. Yana ba da kamanni Shukura. Wani dattijo ne ya ce ina tunanin tana waccan yellow bus ɗin, in dai kyakkyawar nan ce. Alif ya je motar har jikin motar ta windo ya hango Shukura ciki tana shan yogurt ɗinta tana hawaye. Murmushin da bai shirya ba ya saki ta windo, ba zato tana waigowa ta gan shi a tsaye. Tunaninta gizo yake mata sai da ta ga da gaske ne. Murmushi ta yi masa, sabon hawaye ya zubo mata. Alama ya mata da hannu da ta fito sai ta maƙale kafaɗa. Dariya yana ya fito ta da hannu ta sauko amma sai ta maƙale kafaɗa. Ga hadari ya haɗo gab ake da fara ruwa. Direba ya yi wa magana Shukura za ta fita, ta ce ni ba zan fita ba direba. Alif ya zaro kuɗi wanda bai san nawa ba ne ya ba wa direba kan ya sauke Shukura. Kwandakto ya ga kuɗi a banza ya ce kowa ya fito, dole sai Shukura ta fito ta ƙarfi. Alif ya ce duk wanda yake motar ma an biya masa kuɗin mota zuwa inda zai je. Ya fito da wasu kuɗin ya ba wa direba. Da sauri fasinja suka sauka sai Shukura a ciki ta ƙi fitowa. Ga shi an fara yayyafi. Alif ganin ba za ta fito ba ya shiga da kansa ya fara miƙo kayanta ƙasa, kwandakto ya kai jikin motar. Alif ana dariya ana shan kallon su. Hannun rigarsa ya naɗe ya ɗauko ta a natse cikin dabara. Suka sauko ƙasa ruwa ya tsuge kamar da bakin ƙwarya. Fasinja suka koma motarsu, ita kuwa Shukura wutsul-wutsul take yi. Har ta ƙwace a hannun Alif yana damƙo ta tana ƙwacewa.
Mutane suna kallo, Shukura ta fara ihu. Tana neman tara masa mutane tana ka ƙyale ni jama'a a taimake ni ɓarawo ne ɗan mafiya ne zai sace ni. Alif shi ma ya ce ku yi haƙuri ƙanwata ce jiya aka sallame ta daga asibitin mahaukata. Tana da taɓin ƙwaƙwalwa. Mutane suka fara Allah ya ba da lafiya. Ai ga alama ma ta nuna Allah ya sauƙe. Yarinya Allah ya baki lafiya kyakkyawa da ita kin ji ko? Jawo ta yi jikinsa har yogurt ta zubo masa kaɗan a rigarsa kamar zai maida ta cikinsa. Ga ruwa ana shimfiɗawa. Ɗaukan ta ya yi cak amma ta fara kokawa da shi tana wutsul-wutsul. Ruwa na dukansu, wasu da suka fake a shaguna ta gilas ɗin window suke ta kallon su suna dariya. Da ƙyar ta ƙwace kanta ta zura uban gudu cikin zafin nama ya damƙo ta yana dariya. Ita kuwa ta maida abin da gaske ta wani haɗe fuska. Jawo ta yi sosai ta faɗa ƙirjinsa ya rungume ta tsam a jikin shi. Wani irin yanayi suka tsinci kansu ciki musamman Alif da bai taɓa jin irinsa ba sai a jikin Shukura. A ƙirjinsa ta lafe ta shiru tana shaƙar ƙamshinsa ta daina kokawar da take. Ruwa ya ƙara zuƙewa a hankali ta ɗago da fuskarta tare da zuba masa kallo na musamman wanda dole sai mutum ya ji a jikinsa. Hannunta ya riƙe tare da furta mu je mota. Duk yanayinsa ya canja, kwarjini ya mata nan take ta kasa yi masa musu. Ta bi shi suka shiga mota. Sun jiƙe sharkaf da ruwa motar ya ja zuwa gidansu Farhan. Shukura sai fushi take tana share hawaye har suka ƙarasa gidansu Farhan. Su Umma da su Momi sai da suka je har gidan raino aka tabbatar da komai gaskiya ne sannan suka wuce gida. Momi ta zauna tana jinyar Ni'ima. A bakin gate ya tsaya tare da kiran Farhan ta waya. Farhan yana fitowa ki ya miƙa masa yana tsokanar Shukura ta gudu ba sallama. Wani ɗan ƙaramin gida a Halib ya kai Shukura mai ɗauke da bedroom biyu da falo sai kicin. Ba abin da babu a gidan, gidan ya sha gyara sosai. Kayan abinci ne kawai sai an siyo. Za ki iya zama a nan? Kafaɗa ta maƙale tare da cewa ai tsoro zan ji. Ka dawo da su Umma mu zauna tare da su. Idan har za ku zauna tare to Umma da Baba sun fi ƙarfin wannan gidan. Sai a canja muku. Baki har kunne saboda murna za ta zauna tare da su Umma. Har mamaki Alif yake yadda Shukura ke ƙaunar iyayensa. Sai ya ji ta burge shi ya ƙara wani santa. Ɗaukan Shukura ya a mota tare da kiran Farhan. Ya je gidan Momi ya kwaso kayan Umma. Shukura tare da na Baba ya kai su can guest house nashi da suka taɓa zama tare da Shukura. Farhan ya duk abin da Ahalib ya ce har Umma da Baba ya kai su gidan. Momi tana gani har sallama sun yi da Saudatu, amma bata ce su zauna ba, bata ce kar su tafi ba. Alif tare da Shukura suka isa gidan. Baba murna, Umma ma haka, sai Alif ɗansu ne a falo. Suka zauna gaba ɗayansu, Baba ne ya fara magana. Alhamdulillah mun gode wa Allah, sannan ya buɗe da addu'a. Yau Allah ya nuna mana ranar da muka haɗu da ɗanmu na jini. Nasiha Baba ya yi sosai, Umma ma saboda murna kasa magana ta yi. Shukura ta yi murmushi tare da cewa dama na faɗa miki Umma kuna kama da wani kika ce kar na dame ki, to gashi Allah ya sa kin iya haihuwar mai kyau. Dariya suka yi gaba ɗaya har Alif ya ce Baba daga yau ba za ku ƙara aikin komai ba, ku huta kawai. Shukura ta ce yaya har girki ma ba za a yi mana mu ci mai daɗi ba? Gaskiya Umma sai ta yi girki, idan na je makaranta na dawo na ga gidan ba wani abu. Ai ba shawara ba ce nake bayarwa, ni ma umarni ne, don haka sai ta yi girki. To ai bai da aikin gida aikace-aikace cewar Baba, girki kam za ta yi. Umma ta furta ƙyale ta ja'ira, sai kin faɗa min ta ina kuka haɗu da Alif da kika yi mana ƙaryar ɗan uwanki ne. Dama ke ‘yar uwanmu ce ashe ba mu sani ba. Faɗa mana mu ji. Dariya Shukura ta yi ta ji kunya ta ce ai to ɓoye sirri na na yi shi ya sa na faɗa ka.
Hira suka yi sosai, ƙarshe Alif ya ce zai tafi, zai na zuwa kullum, akwai komai a gidan na amfani. Shukura bedroom ɗinta ta zaɓa, Umma da Baba ma haka. Baba shi kam har ya fita wurin abokansa da suke zama can zone 11. Umma da Shukura ba su huta ba sai da suka ƙara gyara gidan sosai saboda duk ba wani datti ma ba, sannan suka ɗaura girkinsu. Washegari da wuri ta isa makaranta, Latifa ta yi mamakin ganin Shukura, tunaninta ta koma ƙauye ba ta da gidan zama. Kallon kallo suka yi wa juna, Shukura yanzu ta ce ta daina raga musu ko kaɗan. Dama don Umma take ƙyalewa, yanzu kuma Umma ta zubar da girmanta a wajenta. Sai dai ta tabbatar su Latifa ba malama ajinsu ta shiga ajin daga tara. Latifa na zaune ba ta san Shukura ta shigo ba, suna ta surutu kawai ta ji an ci kwalarta tare da tsarge hijab ɗinta gida biyu. Kafin Latifa ta ce komai ta wanke ta da gigitaccen mari da kowa sai da hankalinsa ya dawo kansu. Shukura ba ta ƙyale ta ba, ta ɗauki jakar Latifa ta zazzage komai a ƙasa tare da nuna Latifa da yatsa. Dama na faɗa miki bashi kika ci. Ƙawayen Latifa suka taso da niyyar dukanta, Latifa ta ce kar wanda ya taɓa ta, ina zuwa. Ta fita da sauri, hijab ɗinta a hannunta, ta yi wajen firinsifal. Ta je tare da faɗa masa ƙarya da gaskiya saboda yana karɓar cin hanci wajen Ni'ima, ya ce ta bari zai ɗauki mataki mummuna. Nan ya sa aka yi sabon assembly, kowa na makarantar ya hallara. Ya ce Shukura Muhammad ta fito. Ba ɓata lokaci ta fito ta tsaya, ya zayyane abin da Latifa ta faɗa masa, sannan ya ce yau zai yi maganinta, ya samu bulala ya fara tafkar Shukura. Sai da bulala ta ƙare sannan ya miƙa malamai, kowa ya mata guda biyar. Shukura ta ce a tsaya tana da magana. Kowa ya shiru ana jiran wata maganar kirki, sai suka ji ta ce, "Fisi, don Allah ka ƙara min ko guda 20 ce." Banza ya mata ya fara tafiya kenan ta kwala masa kira sa ya juyo kuwa sai ta zaro harshe ta yi masa gwalo. Firinsifal ya ce, "Stupid mad girl." Malamai sun gama nasu sannan ya ce sai ta yi wankin toilet har na sati ɗaya, shine horon da za a bata. Bayan ya sallami ɗalibai, Shukura ta ce wallahi sai ta yi maganin Latifa da firinsifal ita ma. Bayan komai ya lafa, Shukura ta ce ta samu wata garƙamemiyar ƙusa ta lallaɓa wajen motar firinsifal. Tana jan murfin ya buɗe, dama bai cika rufewa ba idan a makaranta ne. Mazaunin direba ta samu tare da fasa kujerar ta zura ƙusar, kanta ya ɗago sama inda mutum zai zama ya coke masa mazaunai. Bayan ta gama da sauri ta bar wajen, ana tashi firinsifal ya fito zai tafi gida. Ya faɗa motar tare da zama, ai ƙara ya ƙwalla tare da miƙewa da sauri ya fito yana danne mazannansa da hannu. Jina-jina ya ɗan fito har ya nuna a rigarsa. Shukura tana laɓe tana kallo sai dariya take yi. Bayan motarsa ya kalla, nan take ya zaro ido ganin an jiƙe ta sharkaf da ruwa yogurt, sannan kujera ma haka. Ya tambaya ko an ga wanda ya masa haka, kowa ya ce bai sani ba. Latifa kam tana zuwa gida ta faɗa Momi komai da ya faru. Momi ta ce lallai Ahalib ya raina ni, zai zo ya same ni. Nima ta ce Momi ki daina ɓata lokaci, son ta fa yake yi, zai aure ta. Dalla rufe min baki, ai duk ke kika jawo, da kin aure shi da hakan bata faru ba, cewar Momi. Amma bari ya zo, kafin ya fara son Shukura dole zai auri Hafsi ko Zara. Ke kuma ya kuka ƙare da Mubarak ɗin? Baki Nima ta taɓe sannan ta ce ni fa bana son sa Momi. Momi ta ce Allah ya shirye ki. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.